Sannan ni a duba duk cikin magana ta, ba inda na ce Annabi sallallahu alaihi yana da kwarkwata ba, babu inda na faɗi wannan. Amma kilif ɗina suna nan, idan za a sake maimaita su ‘yan uwa su gani, a fito min da kalmar da na ce Annabi yana da kwarkwata.
Me za ka cimma dan Allah, dan Annabi, dan ka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ana duba masa kai ko a kwarkwata? In mutum bai kudurce wannan ba, dan Allah, dan Annabi, me wannan ya rage shi a imaninsa? Me ya rage shi a zama wasu musulmi? Akwai abubuwa da yawa da suke raga al'umma a zama wasu musulmi. Mun ne muke kula da tarbiyyar ƴaƴanmu kansa mun kasa da yawa. Irin wannan a tsaya dan Allah fito da al'umma, a maimakon irin wannan janyo maganganu da za su dawo kace na ce wasu su yi musu mummunan fahimta, a zo ana rigima. Shi muke ta ƙoƙarin wallahi a kauce. Abin da ya sa kaga wannan zaman da kai kenan mun yi dan ƙoƙarin a kauce wannan ne. Shi yasa maganar da ba wani abu ba ta zama dole a ambata ba, ba dole ne a kudirce ta ba. Ai da ake cewa wanda ya ruwaito zagi ba shi ya zagi ba, magana ce da yake akwai gyara a kai. Ko a Hausa ana cewa me ake, akwai magana da ake faɗa a Hausa wadda take nuna in ka kawo min cewa an zage ni, to gaskiya kai ne ka zage ni. Amma tuntuni ka Abu Zuhairin yana faɗa, fasami'u zammi sharikul lahu wa mudimul makuli kal akili. Duk wanda zai faɗa ma cewa an ce ma kaza, ai kamar shi ya faɗa ma. Maganar Allah wannan ibada ce mu faɗa, maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ibada ce mu faɗe ta. Amma in za mu faɗa ɗin ma, ko da wannan sai an san yadda za a faɗa, yadda ake ta bayani a kai. Yanzu idan wanda yake Kirista ya ji ka ce ai ana duba Annabi sallallahu alaihi wasallam kwarkwata, ya faɗi magana ƙari akan wannan, waye jawo? Waye jawo a gaskiyar lamari? Kaga kai ka ja. Kuma wannan yanzu dan Allah, dan wani musulmi bai kudurce cewa ana haka ba ga manzon Allah, me ya rage shi a imani? Akwai abin da ya rage shi a imani? Akwai abin da ya rage shi a musulunci? Al'umma mu a yau suna buƙatar abubuwa da yawa na addini da za a koyar da su, ba irin waɗannan ba. Misali, maganar ma yanzu mu'amala ta zamo riba ta kadai ne ta da duk irin wannan, wacce ce mafita a ciki? Duk wannan ana buƙatar a tsaya a fitowa da al'umma haka, saboda shi ne babban abin da suke buƙata. Allazina yakuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu allazi yatakhabbathu shaytanu min al-mas. Yanzu akwai wanda zai mu'amala da banki a ce bai hada da riba ba? In dai shi bai karɓi riba ba, to amma an ba shi dukiyar riba. To.
Kamar yadda malam ya faɗa, maganar nasiha ce gare shi a ja hankalinsa. Tunda da Allah ya sa ya yi amfani da usulubin da wasu malamai suke yi, da watakila wannan magana ba ta taso. A wani usulubi ya yi amfani da shi wanda ya tada hankali har wannan magana ta taso. Shi ne kaɗai ake son a ja hankalinsa cewa ba duk abin da ciyawa lauje ya jawo ba shi ne ciyawa. Ba duk karatu ba, duk sanda malami ya zauna ba duk abin da ya gane yake gaya mutane ba. A'a, yana faɗin me za su fahimta, me zai amfane su. Usulubi muke magana, ba wai magana akwai ta a littafi ko babu ita ba, ba wai an inganta ta ko ba a inganta ta ba, ba wannan muke magana ba. Shin maganar lokacin da ka zo kake magana akan Annabi sallallahu alaihi wasallam, shin wani irin usulubi ya kamata ka yi amfani da shi na yadda za a gane cewa ka zo daidai wani waje da dole ka kai taka tsantsan? Domin ana zaɓar magana akan manzala, ana zaɓar kalma. Mu a yaranmu, mu a abin da malamanmu suka faɗa, hatta wannan maganar da nauyi a ce shayi ko kaciya ba a iya faɗa saboda ta yi nauyi a janibin manzala, ta yi nauyi. Kaga dai ba wai kuskure ba ne ko wani abu, amma in mutum yana faɗa nan a wajen karatun maulidi na faɗo ta magana, a nan take malami ya mun gyara, ya ce a maganar manzala ba a faɗin haka. Ina magana tarihinsa, na ce yana yaro, ya ce a'a, ba a cewa yana yaro, sai dai a shekarunsa na farko, saboda zaɓen lafazin da ya dace a gaya manzala. Ma'ana iri ɗaya ce, amma ce a kan maganar manzala ya fi ƙarfin a faɗi wannan. Ya ce sai dai ka ce a shekarunsa na farko, kar ka ce yana yaro. Domin ya tambayi Abbas, ni da kai waye babba? Ya ce kai ne babba, amma ni aka fara haihuwa. Saboda iya magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka duk maganar nan ba mu zauna don wani malami ne ya faɗa ba, wani malami ne bai faɗa ba, waye yadda, waye bai yadda ba, ba shi ya zauna da mu nan ba. Magana ce na mu fahimtar da kai cewa ka yi amfani da usulubin da bai dace a janibin mazala a lokacin da ake magana akan mazala, wannan usulubin bai dace ba.
A yi amfani da wani usulubin daban wanda ya dace da haƙƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu magana da ne na magana Tanwirul Hawalik, Imamu Zarqani ne ya faɗa a sharhin Muwaɗɗa. Imamu Zarqani shi ya faɗa, ya ce taflira asahu ɗin nan ba wai tana duba kwarkwata ba ne kawai ma'anarsa, akwai ma'anar at-tanzif, akwai ma'anar at-tanzif. Saboda haka zaka zaɓi cewa a fasarorin nan wacce ce ya dace a gaya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma usulubi shi kullum Allah yake nuna mana cewa musamman akan haƙƙin manzala dole a yi usulubi mai kyau. Ibn Taymiya a cikin littafinsa Asarimul Maslul ya faɗa, ya kawo misalai da yawa cewan wani ana kwatanta manzala sallallahu alaihi wasallam, ana kwatanta sifar manzala sallallahu alaihi wasallam, sai ya kwatanta shi da wani mutum mummuna, ya ce wai magana wane kuke yi? Magana wane kuke yi? Ibn Taymiya a cikin wannan littafi ya tabbatar da cewa wannan mutum ya yi laifin da ya wajaba a kashe shi. Ibn Taymiya ya nuna cewa wanda ya danganta manzala da kazanta wasa, duk wanda ya danganta da manzala da kazanta to ya wulaƙanta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallama a hadisai yana wanka, yana wanki, yana shafa turare. Amma tozartawa ne, rashin ladabi ne ka ce ya yi wanka ne don datti, ko ya shafa turare ne saboda wari, ko ya yi wanki ne saboda ƙazanta. Kuskure ne, haka ya kawo a cikin littafinsa. Saboda haka alga ta malam, duk maganar da muke yi, wallahi duk zaman nan ba zaman da muka yi cewa shin hadisin nan ya inganta ko bai inganta ba. Da ka huta da kanka ma ka daina wannan magana. Maganar da muke yi, shin usulubin da ka yi amfani da shi ya dace ana maganar mazala a yi wannan usulubin? Sannan kuma shin abin da mutum ya yarda da shi shi kaɗai ne daidai, duk abin da bai yarda da shi ba ba daidai ba ne? Wannan shi ne kaɗai magana. Amma ba magana ba ce ta waye inganta shi, waye daidaita shi, waye kore shi, waye tabbatar da shi. Ba mujadala ba ce. In dai an yadda zai iya yiwuwa a nuna masa cewa inda yake tsaye nan ba wurin tsayuwa ba ne, kuma shi bisa adalci zai iya karɓa in an gamsar da shi cewa inda yake tsaye ba wurin tsayuwa ba ne. To wannan ba za ta tabbata ba kawai daga tambayar shi ya ba da amsa a ce a shiru. Ina fata an fahimci. Saboda haka ba laifi ba ne in ya ba da amsa ko ya faɗi wata hujja a nuna mai raunin hujja. In ya yi adalci ya gane cewa eh rauni ne, ko kuma a idan mai kawo masa ɗin ne da rauni shi ya fita shi raunin har mu fahimci gaskiya gaba ɗaya. Amma ba magana ba ce da cewa da ya faɗa shi kenan a shiru, in wanda duk ya magana to mujadala zai sai dai a shiru, to kuma ya zai ya fahimci kuskure. To a kamar yadda na faɗa ɗazu, algaba ta malam, wallahi maganar nan gabaki ɗayanta ba magana ba ce ta a wani littafi a wani littafi. Wato babban abin da ya jawo wannan magana na zan ƙara maimaita ma uslubin da kake amfani da shi ne, kuma musamman a janibin ma'aiki. Yanzu an sa mana clip ɗin nan kamar yadda ka faɗa guda biyu, ɗaya raddi kake yi, ɗaya kuma a bayani kake yi. Ko da raddi kake yi akan harkar ma'aiki, to dole ne ka lazimci ladabi. Ko da raddi kake yi, maganganun da ka faɗa kai da kanka ka faɗi cewa mu nan Hausawa ne idan an faɗi kwarkwata muke ɗaukar wani abu ma'ana kamar ƙasƙanci. Su Laraba kwarkwata ba ƙasƙanci ba ce a wajensu. Wannan kaɗai ya isa ka gano cewa to su kuma mu Hausawa wanda duk aka dangana masa kwarkwata, meye mafahimtanmu ga wannan mutum? Shi ku Annabi sallallahu alaihi wasallama abu koda da akwai shi a jikinsa, in dai zai zama faɗin akwai rashin ladabi, to haramun ne a faɗe shi. Shi ne ƙa'ida ta farko ta musulunci. Kullum abin da mu muke so mu fahimta a nan ba wai cewan akwai hadisin da ya faɗa ko ba shi. Misali taflira asahu kamar yadda ka faɗa, an masa wato fasarori da yawa. Kamar yadda misali ban ji ka faɗi Tanwirul Hawalik ba na sharhin Muwaɗɗa Malik, wanda ya kawo wannan magana cewa taflira asahu ɗin nan, kamar yadda kace waccan magana ana magana ne akan luga. In an zo kan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ita wannan kalmar daga lugar tana iya da fassarar cewa binciken kwarkwata, tana da fassarar karkaɗe kura, tana da fassarar gyara gashi.
A cikin wannan fasarorin wanne ne ya dace da martabar manzo Allah? Wanne ya kamata a dangana manzo Allah? Tunda tafliyar asau ɗin nan yana ɗaukar tarkiya, yana ɗaukar tanzih, to wanne ne ya kamata a dangana Annabi sallallahu alaihi wasallam? Da yawa abin da aka gaya wa wani, abin da yake ya halatta kuma da kansa Allah ya dangana wa wani annabi, haramun ne a dangana manzo Allah shi. Bai zama hujja na cewa Alƙali Iyadu ya ce, ya kawo hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai annabin da kwarkwata ta kashe shi. Wannan abu, akwai annabin da aka kashe, akwai annabin da aka ci shi da yaƙi. Duk wannan kalmomin haramun ne a gaya manzo Allah su saboda martabarsa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambaci annabi ya sayyidan wa hasuran wa nabi'an min salihin. Kalmar nan hasuran haramun ne ka gaya manzo Allah. Gashi kuma Allah ya gaya wani annabi. Martaba kamar yadda faɗa ɗazu, martabar manzo Allah ta yi nesa da yadda za a kwatanta wani abu tare da shi, ko da abin wato akwai shi, in dai zai nuna ƙazanta. Annabi sallallahu alaihi wasallama da ƙazantar zai gani a jikin wani ba zai iya gaya mai ba, sai da ce a bi shi a gaya mai. Mu a Hausa, kamar yadda ka faɗa, duk wanda aka dangana a kwarkwata an dangana masa ƙazanta, domin kamar yadda ka faɗa ɗazu cewa rashin gyaran kai ke kawo kwarkwata. Kuma ba sharaɗi ba ne cewa duk sanda aka duba kwarkwata sai an ganta, amma duk wanda ya ce duba mun kwarkwata, to mazannanta ne, akwai yiwuwar a ganta. Amma duk wanda ya san kansa ba kwarkwata saboda gyaransa, saboda tsaftarsa, ba dalilin da zai sa ko mu a Hausa ya ce a duba masa kwarkwata. Saboda haka duk maganar da muke ba ta wai wane ya ce hadisi ingantacce ba ne, wane ya ce a'a, shin yaran usulubun ya dace da martabar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma a gaya shi ga awamun nasi kowa ya ji, kuma mai Hausa za su fahimta,